Guys, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haduwa a cikin wannan tutorial din namu. So alhamdulillah, yau a insha Allah bayan sati 2 da suka wuce ban yi weekly outlook ba. So yau insha Allah za mu yi weekly outlook insha Allah ta'ala. So kwana 2 na dan yi busy gaskiya, duba da abubuwa sun yi min yawa, shi yasa yau kusan kwana 10 ma ban 10 sha ne ma ina tunanin ban yi dropping any video ba, but insha Allah yanzu komai normal. So ok, kamar yadda muka sani tun a baya mun yi magana akan weekly outlook, haka ne? Tun kafin a zo wannan fair value gap din ta daily, tun a lokacin muke mentioning kasuwa da tunanin za ta zo ta yi respecting din wannan fair value gap din na monthly time frame, which is gashi yanzu ta zo ta yi, amma still fa ina ganin sell ne. To amma da kasuwa ta zo ta ɗauki wannan internal ba, still ta sake zuwa ta dawo ta shiga inversion fair value gap. Nan gurin inversion fair value gap ne already, kun ga kasuwar ta shiga cikinsa. So duk da bata shiga cikinsa ta yi respecting ɗinsa yadda ya kamata ba, amma dai ta shiga. Ok, so da ta shiga sai kasuwa ta yi reversal. Da ta yi reversal bata ɗauki mean threshold ba, ko mu ce CQ ɗinsa bata ɗauka ba, sai kasuwa ta yi reversal ta juya. Ok, so me nake nema ni? Wannan abin da nake nema a kasuwan nan, ina so a zuwa ɗauki wannan as an external liquidity, kun fahimta? Ina so a zuwa ɗauki wannan low ɗin yanzu, shine target ɗina. Wannan low ɗin dole ta zo ta ɗauki wannan low ɗin a monthly time frame kenan. Idan haka ne, mai nake tunanin kasuwar za ta yi? Kasuwar still is bearish ko? So idan ta ɗauka, kasuwa sai ta zo min maybe ta zo nan gurin wannan FVG din na monthly time frame wanda yake deep a cikin discount kenan. Ok, wannan monthly time frame FVG din shi nake so a zo, ko kuma ta zo ta sake next month mu ga kasuwar ta zo ta ɗauki wannan high din. Bayan ta ɗauki wannan high din, sai mu ta shiga cikin wannan fair value gap din, wanda duka za mu ga kasuwar already tana cikin wannan ne, tana cikin discount. Ok, bari mu zana wannan DRT ne. Ok, gaskiya ba ma ba na tunanin ma wannan zai rike price na farkon nan. A inda nake tunani ba wannan, ga inda nake tunanin zai rike bin price kasuwar za ta zo. Ok, to sai mu dawo kuma daily. Ok, ba daily ba, sai mu dawo weekly time frame ko bayan wannan. Ok, so mu duba weekly time frame kuma mu ga menene yake faruwa. Ok, so kun ga mun samu abin da muke so sosai a weekly time frame. Market ta fitar mana da komai very very clear. So idan muka duba nan, simple and easy, ga abin da muke tunani already an zo a nan. Za mu ga mu cire wannan FVG din, inversion din, bari mu cire ta a weekly da daily. Ok, so idan muka zo muka cire shi, so za mu ga an zo an shiga mai, an zo an shiga a daily FVG. Da aka zo aka shiga weekly FVG, sai kasuwar ta juya. Kun ga that is internal kenan ko? So me muke expecting yanzu? Kasuwar ta zo ta ɗauki wannan external din. Idan ta zo ta ɗauki wannan external din, sai mu zo mu juya. In ya so sai mu zo mu shiga cikin wannan a weekly fair value gap din. Kun ga wannan weekly din yayi line to a daily, wai a weekly da monthly time frame. So kun ga abin da muke expecting kasuwa za ta yi kenan a daily. To kun ga da wannan, me muke tunanin next week? Muna tunanin next week kasuwar mu is still bearish. Ok, to sai mu koma daily time frame kuma mu duba mu gani. Bayan mun duba daily time frame, sai mu ga a'a, so menene? Ok, the same thing abin da ya bamu shine a daily time frame. Yanzu idan muka zo muka duba daily time frame ɗin nan namu, mai zamu gani? Zamu ga still ga kasuwa ta yi, gashi an zo an shiga cikin wannan daily FVG. Kun ga wannan daily FVG din, wannan yayi da line da PD array uku A mabambantan time frame, yayin da daily time frame, daily fair value gap, weekly fair value gap and monthly inversion fair value gap, which is very strong liquidity ne wannan. And then me za mu duba? Still kasuwar mu gashi nan. Me za mu yi tunani idan satin nan ya dawo? Lalle lalle duk wani sati mun sani muna expecting a yi power of 3. To abin da za mu yi expecting, duk da dai wannan high din za mu fara expecting a zo a ɗauka. Muna buƙatar ta zo a shiga cikin daily fair value gap. Kun gani, a sake shiga cikin daily fair value gap, sai a zo a ɗauka. Maybe week din gaba ɗaya ya ɗauka, maybe kuma sai next week za mu wannan. Amma dai abin da muke buƙata, muna buƙatar a accumulation manipulation, maybe a zo a shiga, ko kuma idan ba su shiga ba, tunda already wannan in kuka kula za ku ga nan cikin volume imbalance ne. To abin da za mu yi expecting, wataƙila mu yi expecting a zo a shiga cikin wannan order block din. Wannan order block din aka shiga cikin ta, to shine zai ba mu damar a mu zo mu shiga kasuwar insha Allah. So ina fatan mun gane. So wannan daily kenan. Sai mu koma kuma 4 hour, 4 hour mu gani, mu ga me za mu samu confirmation akan 4 hour kuma, wanda which is shine kamar entry din mu za mu ce 4 hour. Ok, so ga 4 hour time frame nan guys, bari mu duba mu gani a 4 hour time frame. So kun ga kamar yadda muka ce za a zo a shiga cikin fair value gap din mu, wai za a zo a shiga. Kun ga nan already an zo an shiga volume imbalance, fair value gap. So abin da za mu yi expecting shine dama liquidity muke nema a zo a yi generating. So maybe ga wannan high din, kun ga nan shine order block din da muke da shi. Wannan wancan wannan zanen shine order block din da muke da shi a daily. Ok, bari mu rubuta OB saboda mai saurin gane shi. Ok, so abin da muke tunani yanzu, already kasuwan nan ta zo ta shiga cikin wannan fair value gap din. Tun daga order block din, maybe a zo a shiga cikin breaker block. Maybe yanzu kasuwar nan ta zo ta ɗauki ta shiga cikin breaker block ɗin nan, ko ta zo ta shiga cikin order block ɗin nan. Amma wannan order block din, tunda shine a higher time frame, breaker block ɗin nan kai, mun fi tunanin kasuwar za ta ɗauke shi. Idan ta ɗauke shi, ina ne draw on liquidity din mu? To kun ga ga draw on liquidity din mu. Kun ga me? Kun ga muna da sell kenan a kasuwar, muna da sell mai nauyi. Ok, so abinda nake so na yi mana wani dan jan bayani guys shine, shi fa wannan analysis din muna yi ne a bisa ijtihadi, ba wai ganin wannan analysis din da na yi ba ne. Kun ga ga market maker sell model mun samu. Ba wai ganin wannan analysis din ba ne kawai zai sa ka shiga kasuwa ka je ka yi buy ko a'a. Shi wannan ana dan taimakawa ne a rage maka wani aiki, ba wai dan mun fi ba. Ita kasuwa tana yin abin da take so ne. Kun ga a dollar muna da bearish, so ya kamata lalle mutum kafin ka shiga kasuwan nan ka san me kake yi. Ok, to bari mu tafi Euro USD. Wannan GBP JPY ne. Ok, so ga Euro USD, kun ga already yi da analysis ina ma akai. Ok, to sai mu je mu duba same approach din da muka duba a GBP USD, sai mu zo mu ɗauka da Euro USD, sai mu ga ya za mu fitar da abu. Ok, to kamar ko da yaushe shi ma za mu fitar da trade ɗinmu a monthly time frame ne. A Euro USD za mu fitar da trade ɗinmu a monthly time frame. Ok, so idan muka fitar da trade ɗinmu a monthly time frame ɗinmu, mai za mu duba? Za mu ga first of all za mu fara ɗaukan wannan FVG. Wanne ta yi respecting? Ok, wannan FVG ɗin ta sake respecting. Ok, ba nan za mu ɗauka ba tun da buy ɗin muke hari ko. So already gashi nan, ga an shiga nan, an zo an yi buy tun farko kenan. Ok, da aka zo aka yi generating liquidity, gashi external nan duka an ɗauka. Ok, so ga external an ɗauka. Da aka ɗauki external ba, sai kasuwar ta yi reversal. Da ta yi reversal kamar wancan, sai ta zo ta shiga cikin inversion fair value gap, ko kuma mu ce ta shiga cikin breaker block. Ita wannan kasuwar sai mu ɗauke ta kawai ta shiga cikin breaker block ne, ba wai inversion fair value gap ba. Ok, so kun ga ga kasuwa ta shiga mana cikin breaker block ko. To tunda kasuwa ta shiga mana breaker block, so kun ga menene ne, ina ne next draw on liquidity dinmu da muke target? Tunda a dollar mun ga buy ne, a dollar mun ga buy ko. To next draw on liquidity mu shine wannan. Maybe in aka zo aka ɗauke shi, sai kasuwar ta sake sama, ta zo mana ga inda muke generating. Kasuwar za ta zo Ga inda muke expecting kasuwa za ta zo mana, wannan monthly fair value gap din. Ok, to kun ga a nan kasuwar tamu, abin da muke expecting for prepare all, muna expecting din bullish kenan. Ok, sai mu dawo weekly time frame mu gani. Ok, so kamar yadda dola ta yi, mun sani duk abin da dola ta yi shi suke yi, GBP USD da Euro USD shi suke yi. Ok, so gashi nan, kun ga nan kamar yadda dola ta yi a weekly time frame, an shiga fair value gap. To me za mu sake expecting a wannan? Kun ga kenan a yanzu bias ɗinmu shine muna buƙatar a dawo ga cikin volume imbalance. Maybe abin da dai muke buƙata a kasuwa, a fara zuwa a ɗauki wannan high ɗin tukun, sai a ɗauki wannan low, sai a zo a shiga cikin wannan fair value gap ɗin. Ok, to yanzu babban target ɗinmu fa ba wai akan wannan high ɗin yake ba, wannan sell ɗin yake ba. A'a, yanzu target ɗinmu wancan buy ɗin shine a gaban mu. A fara yin su tukunna, a je draw on liquidity. In mun samu confirmation, sai mu juya mu biyo kasuwa. Ok, so bayan wannan kuma sai mu dawo daily time frame mu samu confirmation a daily time frame shi ba. So kun ga kamar yadda dola ta yi opposite ɗinsa. Kun ga duk abin da dola ta yi, to shi yake bamu opposite ɗinsa. Kun gani, duk abin da dola ta yi, wannan shi yake bamu opposite ɗinsa. Kun gani, me muke buƙata yanzu? Already yanzu abin da muke jira ya faru shine maybe next week idan aka zo ga breaker block, ga kuma wai ga order block, ga kuma low nan muna da shi, ga order block. Wannan za a iya respecting din wannan order block din a daily time frame kenan, ko kuma a zo a ɗauki wannan low din. In aka zo aka ɗauki wannan low din, aka yi low of the week, and then sai kasuwar ta zo ta tafi sama. Ok, so wannan shine abubuwa guda biyu da muke expecting faruwar su a cikin kasuwa a next week. So kun ga ba wannan sell din mu za mu gani ba yanzu, wannan buy din mu fara gamawa da shi tukunna, don ba lalle ya kare a satin nan wannan buy din. Ok, to sai mu je 4 hour. 4 hour kamar wancan shi ma confirmation ne. Kun gani, a 4 hour kawai confirmation za mu samu. Kun ga kasuwar me ta yi generating market maker buy model clearly. Ga shi kasuwar ta tafi. So ga market maker buy model nan, kasuwar ta ɗauka ta tafi. So wannan yana da matuƙar muhimmanci mu fahimta. So kun ga abin da muke tunani dai a kasuwar, kun ga bayan wannan low ɗin aka ɗauke shi, sai me? Muna da wani order block a nan. To a cikin biyu, ko a zo a shiga wannan order block ɗin kasuwar ta juya, a zo a shiga wannan order block ɗin kasuwar ta juya, ko kuma a zo a shiga cikin wannan, a zo a ɗauki wannan low ɗin kasuwar ta juya. Duk wanda ya faru za mu yi maraba da shi. Amfaninmu dai shine za mu yi amfani da good risk management da kuma psychology mai matuƙar amfani da muke da shi wajen shiga trade. Allah ba mu sati mai albarka. To bari mu shige koma kuma a GBP USD mu gani. To yanzu abin da za mu yi, sai mu zawo mu auna GBP USD ita ma, sai mu gani a gurguje. Ok, to tunda ga abin da Euro USD ya bamu, kun ga GBP USD abin da zai bamu the same thing irin abin da euro ya bamu. So ba za mu tsaya wannan ba, already mu ɗauki wannan ɗinmu, order block ɗinmu ne za mu ce nan, ko fair value gap. An shiga order block ne, ba fair value gap ba. Ok, so shi dama yawanci wannan high ɗin muke target. So kun ga shi wannan high ɗin da muke target, kun ga high ɗin da muke target already dama shi. To a nan gurin da ya ɗauki wannan external ɗin, kawai retracement ya zo ya ɗanyi. Ok, so da ya ɗauki wannan retracement ya zo ya ɗanyi wannan, za mu iya kiranta breaker block. Ok, so maybe a jikin wannan breaker block ɗin ya yi retracement, kun gani. Ok, to sai mu koma weekly mu gani. Already dai abin da muka gani a euro shi za mu yi tsinkaya a nan gurin. Ok, so idan muka koma weekly time frame fa, so kun ga nan an zo an shiga cikin external ko internal, kai, internal, sorry, an shiga cikin internal. Kun ga nan very good internal ne aka zo aka shiga nan gurin. Kun ga internal ne, gashi an zo an shiga fair value gap, an juya. Ok, so already da aka juya, kun ga ba mu karasa draw on liquidity din mu ba, which is still muna neman buy position. So bayan mun ɗauki wannan, shi ma kuma mai za mu yi tunani shine ga wannan order block din. Kun ga order block a nan gurin. To maybe shi ba lalle ya karaso cikin wannan ba, ba lalle. To amfanin ka san kasuwa yau da gobe kenan. Ko da pair tana da correlation, ko da pair tana da correlation, za ka iya zuwa ka samu cewa a wannan pair order block ta shiga, Wannan pair kuma ta shiga fair value gap, ko kuma ma wannan pair ta shiga internal, ita waccan wani external ta samu kawai a gurin ta ɗauka. So yawan gogewarka da bibiyar kasuwa shi zai sa baka wannan. Ok, so kun ga inda za mu yi tunani. Idan kuma kasuwar ta gangaro sosai, to sai mu yi tunanin watakila ta zo ta shiga cikin fair value gap din. Abu washi kun ga an riga da an ɗauke shi tun farko. Ba na tunanin wa juyawar da kasuwa za ta yi za ta zo nan, amma dai kasuwar tana yin abin da ta ga dama ne, ba kai abin da kake so ba. So koyaushe dai trade what you see, know what you need ko what you want. Ok, to sai mu koma daily time frame. To idan muka koma daily time frame, still fa me muke gani a nan gurin? Ga fair value gap ɗinmu da aka zo aka shiga a weekly, ga shi nan. Ok, so kun ga me za mu ne ba? Kun ga euro ta ɗanyi wannan SMT divergence ne a nan gurin. To amma me za mu yi tunani? Abinda ni nake expecting shine wannan low ɗin a zo a ɗauke shi. Ba na tunanin wa a ce sai an zo an shiga cikin wannan order block ɗin, wai wannan fair value gap ɗin, ba lalle ba, amma kuma za su iya zuwa su ɗauki wannan low ɗin. Currently bayan sun ɗauki wannan low ɗin, liquidity sweep kenan, sai kuma su zo su tafi. Ok, anything da zai iya faruwa, something like that, sai abin da satin ya bamu. Ok, to bayan haka sai mu dawo 4 hour, mu duba 4 hour mu gani. Ga 4 hour time frame. To kun ga 4 hour, kamar yadda wancan ya bamu market maker buy model, shi ma still wannan zai bamu market maker buy model. To wataƙila su dawo order block ɗin da muke faɗa, ga shi nan wannan order block ɗin, ko kuma su zo su sake a shiga cikin wannan fair value gap ɗin, sai kasuwar ta tafi. So wannan kenan. A to satin nan ma iya wanda za mu yi analysis kenan. Duba da gold iya ɗan rikici, ba na tunanin mu taɓa shi, ko kuma bari mu je mu taɓa gold ɗin ko shi ma mu yi analysis a kansa. Gold yawa, gashi nan. Sorry. Ok, to ga gold nan, ita ma mu shiga ciki mu gani me zai ba mu. Already bari mu goge chart din nata mu gani. Kusan sati 2 ban yi analysis ɗin gold ba saboda rikici take yi. Gashi kamar za ta yi buy, sai kuma ta zo ta kasa yin buy ɗin. Ok, to mu dawo wannan, mu dawo misali ga yadda kasuwar ta take. To kun ga a monthly time frame, idan muka ce a za mu yi analysis ɗinta, za ta wahalar da mu. Illa iyaka a monthly time frame ɗinta mai za mu duba? Misali, kun ga idan muka zo muka duba shi a haka monthly time frame, kun ga a nan gurin in har bari mu ga nan gurin, kamar volume imbalance nake gani. Ina, ba imbalance ba, imbalance ne amma ɗan ƙarami. Kun gan shi? Kai, ba imbalance a gurin nan, ba imbalance a gurin nan gaskiya. To amma zai wannan ya nuna mana cewa still idan muka koma weekly za mu samu clear internal and external. Kun ga nan gurin already shine external ɗinmu. Bari mu koma weekly time frame mu gani. Ok, so kamar yadda na gaya mana, zai wuya ba mu samu good direction a weekly ba a wannan. So kun ga yadda weekly ya dinga yi bai ne, kasuwar ta dinga wasa da hankalin mutane. Ok, to shikenan, abin da za mu duba shine za mu fara ɗaukan external internal ɗinmu, which is fair value gap. So kun ga internal ɗinmu na fair value gap. Menene za mu yi tunani a gaba? Kun ga external liquidity. Kun ga already a weekly time frame mai kasuwa yake nuna mana, duk da ba mu samu confirmation ba. In ka zo, idan baka samu good result a monthly ba, za ka dawo weekly. In baka samu a weekly ba, za ka iya komawa daily. In babu good direction a daily, to ka haƙura har sai an samu good direction a daily. Sai mu dawo mu shiga cikin daily time frame. Misali, Kun ga a daily time frame ba, a daily time frame ma gashi ya nuna mana clear me. Yanzu misali a daily time frame me ya faru? Kun ga nan gurin ko weekly time frame wai, kun ga nan an ɗauki, an yi sweeping liquidity. Bayan sweeping liquidity ba, an zo an shiga internal. Sannan kuma fa in muka saka dealing range, mu sa dealing range mu gani ko a premium ne ko discount. Ina 50%? Kun ga 50%, kun ga below 50%, wajen 75% aka zo aka ɗauka, which is very good direction. So sai me za mu duba kuma nan shine ga daily fair value gap internal. So abinda za mu yi expecting a satin nan, idan Allah ya sa muna da rai ya kai mu, za mu yi expecting a zuwa shiga da wannan daily din accumulation, manipulation, low of the week, a zuwa dauka maybe Tuesday ko Wednesday ko ma Monday din, sai mu duba expecting din buy, sai mu kama buy direction din. So wannan shine analysis din a takaice. Sai mu koma 4 hour kuma mu gani. Already dai wannan ya gama ba mu clear. Kun gani, a 4 hour kawai ya ba mu direction na liquidity sweep din da za a yi ne. Misali wannan liquidity za a iya ɗaukar shi, saboda duk wani trade da za mu yi muna buƙatar mu ga an ɗauki liquidity. So kun ga shi again good market maker model shi ba ya babu. Wannan ɗinmu na farko, target ɗinmu na farko nan ne. Target ɗinmu na biyu ba wannan sell buy side liquidity din ne. And then sai na uku, all time high kenan, wannan liquidity din. So ina fatan mun fahimta. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a, Allah ya wannan. So ga wanda ba su yi mana subscribe ba, da Allah a daure a yi share, a yi like, a yi subscribe. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a, Allah sa mu shiga sati mai.